Ana karanta wannan addu'ar ƙafa 11 domin samun biyan buƙata da wadata a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take koyar da mu sanin fa'idoji na cikin Alƙur'ani da addu'o'i da tasbihai cikin yardar Allah, wurididdika waɗanda ake yi kuma ana ganin ijaba tana sauka cikin yardar Allah. Yau cikin yardar Allah za mu yi bayani akan Rabbana, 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 Rabbana da suke a cikin Alƙur'ani. So amma sai dai mu ɗan ɗauki ɗaya daga ciki ko biyu ko uku mu yi bayanin su. In Allah ya so yarda, za mu yi bayanin su ɗaya, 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 ɗaya har zuwa ƙarshen su da yardar Allah, tunda sun kai kamar guda 50 ko sama da haka. So na farko a nan, ɗan uwa mai albarka, mutumin da yake cikin tsanani, cikin damuwa, ba ka da kuɗi, kana da buƙatar kuɗi, ko a gidan haya kake, makamantansu dai, abu wanda ake da buƙatar kuɗi, manyan kuɗi, to kai wannan sirrin. Za a samu ganyen gamji, wasu sun san wannan bishiyar da ake cewa gamji. Yanda za ka yi wajen yin amfani da wannan a nan shine, za ka samu ganyen gamji guda 10, guda 10 za ka samu. Kuma a ranakun da ake wannan aiki, za ka yi ranar Litinin, za ka yi ranar Laraba, za ka yi ranar Alhamis, za ka yi ranar Juma'a. So idan ka sami guda 10 nan, kowanne guda ɗaya, kowanne guda ɗaya, ba fa sai da daddare ba, da rana da safe duk za ka iya yi, anytime za ka iya yin aikinka. So duk guda ɗaya sai ka karanta masa Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu faɗa a hankali saboda mutane su fahimta, wanda zai rubuta kuma takarda da bairo sai ya rubuta da irin harafan da zai iya ganewa. Gashi nan za mu karanta: Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana arina allazina adalluna minal jinni wal insi naj'al lahuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin, liyakuna minal asfalin,